Za mu tattauna akan wani fim daga cikin fina-finan Hausa mai suna Maimunatu. Kamar yadda muka riga muka sani, a har kullum mukan yi maganganu a wasu lokutan akan 'yan Kannywood game da zamiya da suke samu. Domin wani lokacin mu musu gyara, mu bayyana kuskurensu ko sa gyara, wani lokacin kuma mu faɗakar da al'umma su kiyayi sharrin da suke yaɗawa a cikin al'umma da sunan fina-finai. Mabiya masana'antar Kannywood musulmai ne, ba na ji a cikinsu akwai wanda yake kafiri ne, a dukansu musulmai ne suke cikin wannan masana'anta, kuma ba na jin cewa waninsu zai yi wani fim da wata manufa mummuna yana sane da niyyar ya muzanta musulunci ko wani abu. A'a, sukan yi da manufofi daban-daban, ko dai don su samu kuɗi. Wani lokacin a cewar su sukan yi fim domin su faɗakar da al'umma. To sai dai wani lokacin maƙiyinka yakan yi amfani da kai, musamman idan muka duba cewa ita masana'antar fim ɗin ta Kannywood da sauran masana'antu na fina-finai na duniya ba sa rasa tallafi daga ƙasashen Turai, musamman ƙasar Amerika. To duk abin da aka ce Turawa za su tallafa maka, Turawa su suke ɗaukar kwangilar ka yi shi. To gaskiya zai wahala su baka ka wanye lafiya, sai sun sa kayi abin da taɓa addinin Musulunci ne. Wannan fim mai suna Maimunatu fim ne da aka yi shi tun shekaru baya da suka gabata, kamar yadda a lokacin da na yi wani shiri mai zaman kansa akan Arewa 24 na faɗin matsalolin tarbiyya da ake samu a cikin ita wannan tasha. Na yi maganar wannan fim ɗin a inda na bayyana cewa wani ɗan uwa ya ankarar da ni tun a baya game da matsalar wannan fim ɗin. To daga bisani na ga ya kamata in nemo fim ɗin da kaina, na yi searching ɗinsa na gano shi, wanda na tsaya na kalle shi har ƙarshe ba don komai ba sai don in bayyana irin abin da yake cikin fim ɗin na ɓanna game da shari'ar addinin Musulunci. Wannan fim mai suna Maimunatu fim ne da wani jarumin fina-finan Hausa mai suna wato Bello Muhammad Bello, wato BMB. Wannan mutumin shine wanda kamar da kuke gani gashi nan a hoto, shine wanda yake jarumi da ya fito a wannan fim ɗin. Ya an yi duplicate ne, ma'ana 'yan biyu ne masu kama ɗaya, wato da shi da ɗan uwansa. Kamar yadda labarin ya taho, sun taso tare. Abin da labarin ya nuna, mutum ne gashi nan wanda yake shi Bello Muhammad Bello, kamar da kuke gani dai a nan gashi nan da rawani, ustazu ne, makarancin Alkur'ani ne, mai tsananin biyayya ne, mai tsananin son addinin Musulunci ne, kuma duk abin da malaminsa ya gaya masa yana ji. To sannan kuma a fim ɗin aka nuna wannan matar, aka ce ita ce matarsa, ita kuma mace ce mumina saliha, mai biyayya, mai tsananin bin miji, mai tsananin tsoron Allah da kuma tsananin tsare kanta daga wato farmakin wanda ba mijinta ba. To a yanda labarin ya nuna, shi wannan bawan Allah Bello Muhammad Bello ya yi wata tafiya, wacce wannan tafiya ɗin wani malami daga cikin malaman addini, wanda shine wannan mutumin, wannan mutumin shine malamin wanda yake malaminsa ne, duk abin da ya gaya masa yana ji, a inda ya umarce shi da ya tafi da'awa, ya tafi kira zuwa ga addini. Ya yi wannan ne ba don wata manufa ba sai don yana son matarsa. To a lokacin da ya yi wannan dabara ta ya tura wannan ɗalibi nasa da'awa don ya riƙa lallaɓa yana neman matarsa, to a daidai lokacin sai ƙanan Bello Muhammad Bello ɗin ya dawo, wanda shine wannan, wanda duk dai shine aka yi duplicate. Shi kuma an nuna ya je kudu, ya yi karatu, ya waye, ɗan boko ne sosai, ya dawo daga dara haka, yana ma shan sigari, irin ya waye dai haka sosai da sosai. To ya zo garin yana ta wasu abubuwa da mutane ma suke inkarin abin. To almuhim yana cewa mu a kudu ba haka muke ba, irin almuhim kamar irin ya dawo daga Turai ɗin nan. To amma yadda aka tsara fim ɗin, ana nuna cewar irin zamanin da ne can farko farkon al'amari. To shi kuma lokacin kaga dama haka aka riƙa samun misunderstanding tsakanin al'ummar Hausawa da kuma ainihin wato almuhim wannan fim an yi shi da wata manufa. To an nuna cewa wannan bawan Allah bayan ya dawo, wato an nuna cewa wannan bawan Allah ya dai dawo a waye, ya ɗebo wayewa irin ta Turawa daga mutanen kudancin Najeriya, yayin da su mutanen arewacin Najeriya ba su da waccan wayewar sai wayewar addini. Abin da fim ɗin ya nuna shine daidai lokacin da wannan bawan Allah ya dawo, ainihin wato ɗan uwansa kuma ya fita da'awa, wanda da ya zo hatta 'ya'yansa ƙanana, 'ya'yan yayan nasa ba su gane ba, sun zaci mahaifinsu ne. To sun yi sake a yanda aka nuna yana sakewa da ita matar yayan nasa, suna shiga ɗaki su zauna su hira. To amma daga bisani shi wannan malami da ya yi Ya kaɗa ya raya ya neme ta da fasikanci, kamar da kuke gani a wannan hoto. Ya shiga gidan ya neme ta da zina a cikin ɗaki. Yayin da ta ƙi amincewa, sai ya amfani da damar nan tasa, ya amfani da damar dawowar wannan ɗan uwa nasa, sai ya musu ƙazafi da cewa ainihin wato ko zina suke aikatawa. Wannan shine abin da ya yi musu ƙazafi gaba ɗaya. Kuma aka nuna cewa a cikin wannan gari ana zartar da shari'ar musulunci, domin an kama ɓarawo, gashi nan an datse masa hannu kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. Ɓarawo ne aka datse masa hannu, an jefe mazinaci mai aure, an wa mace wanda yake namiji wanda ya zina bulala. Duk dai an nuna abubuwa na shari'ar musulunci, kamar yadda aka nuna wannan mutum mai tsananin wa'azi, mai nuna cewa in dai muka bar shari'ar musulunci to mun taɓe, wanda har zuciyarsa da gaske yake, ba iya fim ba ne. Ina kyautata masa zato, yana nuna cewa lallai ne duk musibin da suke samun mu, wallahi suna samun mu ne ta dalilin ainihin barin shari'ar musulunci. Da za a tsaida dokar Allah a ban ƙasa, babu shakka da an zauna lafiya. To idan muka ɗauko maganar wannan bawan Allah, za mu ga cewa manufa ce mai kyau. To bari mu ci gaba da tafiya a fim ɗin. Ƙarshe menene ya faru? Sai yanzu dai mun gane cewa malamin da zai faɗa a ji a garin kwarto ne, yana neman ma matar ɗalibinsa. Kuma ta dalilin shi malamin ya neme ta bata amince ba ne yasa aka zartar da hukunci, ainihin wato yawa wannan ɗan uwa nasa, afuwan, yawa wannan mutum ɗalibi nasa ƙazafi. Ƙarshe aka zo aka kama shi, aka kama ainihin wato ita wannan mata, shi aka masa bulala tunda ba shi da aure. Ita kuma aka zo aka gina rami, aka ainihin wato ko aka zo aka fara jifanta da dutse, wanda har an fara jifanta da dutse Allah ya sa asiri ya tonu, domin shi waɗanda suka zo suka shaidar zur, ɗaliban shi wannan malamin, shi wannan Bello Muhammad Bello ɗin ɗan bokon, ya je ya same su da bulala ya zane su, har sai da suka zo suka yi ikirari da cewa ƙarya ne shaidar nan da suka yi, ba shaida ce ta gaskiya ba, cewa sun kama wannan matar ustazu da ƙanansa, cewa sun kama su dumu-dumu. To haka fim ɗin ya gudana. Ni abin da na yi nazari akan fim ɗin, kamar da dukkan mai hankali ya kalla, akwai dassin Yahudawa a cikin fim ɗin. Suna so su nuna cewa shari'ar musulunci, mahukuntan addinin musulunci suna yi ne da wata manufa ba da kyakkyawan manufa ba. Ko dai saboda su suke neman matan, idan sun nemi mace bata amince ba, ƙarshe sai su yi mata ƙazafi, sai su sa a zartar mata da hukunci. Abin da suke so su nuna kenan. Sannan suna so su nuna cewa wayewar boko ta ɗara ta addini, domin da aka tashi an nuna shi wannan mai wayewar addinin, wato shi wannan Bello Muhammad Bello mai wannan rawanin, ba shi da wayewa, domin daga cikin dakikancin wayewarsa ne ma daina wa ɗan uwansa magana, irin tsananin gaba da rashin wayewa dai haka. Shi kuma wannan shine wayayye, ya san komai a rayuwa, ya waye, ƙarshe kuma shine dai da gaskiya. To maganar gaskiya, ni ba na cewa 'yan fim sun yi wannan da manufar su ɓata addinin musulunci, amma ina tabbatar muku cewa inda za a bibi abin, ƙarshensa zai kai ga ɓata addinin musulunci. Ko dai sun yi ne da manufa a zaton su cewa shari'ar musulunci suke kambamawa. To magana ta gaskiya, inda wannan manufar suka yi, su sani cewa sun soki addinin musulunci. Abin da zai tabbatar da hakan shine yunkurin nuna cewa mahukunta masu zartar da shari'ar musulunci suna zartarwa ne akan mutane bisa wasu manufofi nasu na su kansu suke neman matan, amma idan sun nemi mace ta ki yadda, sai su yi mata kazafi. Abin da suka nuna kenan. Har da wata mace da suka yi wa ciki, ita ma ƙarshe da ta yi ta nemi ta tona asiri, ita ma aka yi mata ƙazafi, aka je aka jefe ta. Gaskiya wannan suka ne ga addinin musulunci, babu shakka. Kamata yi inda da aka tashi fim ɗin an nuna cewa ga mahukunta nan a garin, ga wasu malamai nan maciya amana, ga kuma na Allah misali, sai ya zama da cewa su waɗannan mahukunta ɗin bayan sun zartar da hukunci akan masu yin wannan abin, ƙarshe da ta bayyana su ma waɗannan malaman sun yi, an kama su, an zartar musu da irin wannan hukuncin, to wataƙila abin ya zo da sauƙi. To amma magana ta gaskiya, hakan akwai matsala. Sannan kuma idan muka duba za mu gani babbar matsalar ma shine yunƙurin nuna cewa wayewar ilimin boko ta fi wayewar ilimin addini. Domin haka saƙon fim ɗin ya taho, wayewar ilimin boko ta ɗara wayewa ta ilimin addini, domin an nuna shi wannan ya waye, ya san rayuwa, shi kuma wannan babu abin da ya sani. To saboda haka muna kira ga su masu wannan sana'a ta fim su kiyayi yin wasa da shari'a. Duk abin da ya shafi shari'ar musulunci, su kiyayi shigar da wasa a ciki. Yanzu idan suka yi duba, za su ga cewa ƙasashen duniya da suke fina-finai, misali mu ɗauko a America, mu ɗauko hatta 'yan Nollywood da suke koyi da su, domin galiban suna koyi da 'yan Nollywood ne. Duk duniya babu wanda 'yan Kannywood suke koyi da su sama da 'yan arnan, wato Lagos, masu fina-finan Lagos, 'yan Lagos, abin nan, 'yan Nollywood, Yarbawan nan da Inyamurai, da su suke koyi.
Kama daga kan yadda suke shooting da komai da ka sani da wayewar, suna ɗebo wayewarsu ne. Kawai dai ba sa yin abubuwa na fitsara ne irin su runguma irin waɗanda wancan suke yi. Ɓangare na biyu, sukan kwaikwayo Indiya a wani lokacin, amma dai sun fi kwaikwayon waɗancan 'yan Nollywood domin su suke akan launin fata ɗaya, kuma suke a ƙasa ɗaya, kusan suke magana da harshe ɗaya, shine yaren Turanci kuma da Hausa, domin galibin su wa'ancan ɗin suna jin Hausa. Almuhim, suna ɗebo wayewarsu sosai da sosai, sannan wani lokacin sukan ɗebo wayewar Indiyawa. To, abin da za mu yi la'akari da shi a nan shine su 'yan Nollywood ɗin duk fa fina-finan su ya tafi akan nuna Kiristanci shine gaba. Ba yanda za a yi 'yan Nollywood su yi ma fim su nuna cewa wayewar Kiristanci tana ƙasa da wayewar duniya, ba sa yi. Sai sun nuna cewa wannan Kiristancin shine ya prevail, abin da yake ƙasa da haka kuma ba shine ya yi nasara ba. Sannan mu ƙara dawowa a su Indiya, za ka galibin fina-finansu sai su zo suna nuna bautar gunki, ko in Kiristiyan ne zo za ku ka samu ku ga irin haka fina-finan ba za su kirgu ba, suna ta nuna ci gaban wannan addinin da wayewarsa. To, so muke su ma waɗannan, ko da za su yi fim ɗin sun ce dole sai sun shigo da shari'a, to su kula kada kafar su ta zame su soki shari'a ta fagen da ba su sani ba, domin ina kyauta ta musu zaton sun soki shari'a a cikin wannan fim ɗin ba tare da sun san sun soke ta ba, domin nuna cewa mahukuntan shari'a maciya amana ne, gaskiya suka ne ga addinin Musulunci. Kamar yadda ka san cewa ka nuna cewa mahukuntan gwamnati maha'inta ne, kama daga shugabannin ƙasa da gwamnoni, to babu shakka hakan wani nau'i ne na suka gwamnatin. To amma idan muka duba cewa shari'ar Musulunci ita ba da ita take da hukuncin ɗan adam ba, gaba ɗaya yin wasa na shari'ar Musulunci ma bai halatta ba, domin faɗawa cikin hurumin Allah ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa ku gane, ya ba ku ikon gyarawa. Sannan mu dai muna ƙara maimaitawa, kallon shirya fina-finan Hausa abu ne da wanda yake bai halatta ba, da ma kowane irin fina-finai irin waɗannan, cin kuɗin su ma bai halatta ba. Kai ma da kake kallo haramci kake aikatawa. In ka mutu ka je wa Allah ka yarda cewa fim ɗin da kake haram kake aikatawa, da mai kallon ya yarda haramci yake, to za ka je wa Allah a matsayin mai zunubi. Amma wallahi in ka har ka halatta ba da tawili ba, ka halatta tare da kasan Allah ya haramta, nassi da dalilai sun tabbatar, to muna je maka tsoron fadawa cikin kafircin mai halatta abin da Allah ya haramta. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.